To yau an wayi gari ma'aurata sun yi auren, to kuma zalunci ya shiga ciki. Haka kurin mutum sai ya ƙaurace wa matar shi. Wani haka kurin ne, wani kuma akwai sababi. Wani sababin, ku yi haƙuri iyayena mata, in gaya muku gaskiya, wallahi akwai matsaloli da yawa daga ɓangaren ku. Malam, ai mun afuwa.
Duk da ka ce su ne suka fi ƙaranci.
Ai zan fara da su ne saboda adalci. Me yasa maza suke ƙauracewa mata? Ku riƙe alƙalamin ku. Dalilan da yasa maza suke ƙauracewa mata, na kawo su tun daga A har Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Akwai su a takardar da aka raba muku. Ba sai kun rubuta ba, suna nan.
A su rubuta, malam.
Za a kawo.
Ai ba a kawo ba.
Takardar da za a kawo.
Eh, wataƙila in bata rubuta, wataƙila tana cikin matsalolin ita ma. Mu yi haƙuri, ina so ne mu tattauna akan matsalar saboda ya shiga duniya. Wannan kwamiti na wannan tsari na gyaran zamantakewa iyali, Allah musu albarka, suna so a samu gyara ne. Kuma da yawa malamai masu wa'azi da karantarwa ba su fiye mai da hankali suna magana akan wannan maudu'in ba. Kawai nukuwa ake ta yi kawai, mazan su nika mata, matan su nika maza. Yanzu zan fara da dalilan da ya sa maza suke ƙaurace wa mata. Me yasa namiji, me yasa mai gidanki ya ƙaurace miki? Haka kawai dan mugunta, dan keta ne? Yaya mutum zai je kashe miliyoyin kuɗi? Ya mutum zai kashe 100,000 kaza? Ya mutum zai zo ya kashe miliyoyi kaza ya gina gida kuma ya ƙaurace iyalinsa? Kuma ya san an haramta masa zina, don me yasa? Babi na adalci ya kamata mu duba. Su maza lalle suna ƙaurace wa mata, wanda wannan ɗin shi ya fi yawa gaskiya. Shi yasa Dr. Jamilu ya fi maimaita magana a kai. Shi ya fi yawa maza su guje wa mata. Na yadda da ku, maza suna ƙaurace wa mata sosai. Amma malam, akwai masu matsaloli. Kuma doktor, ina baka shawara da kai da ɗan uwanka, ko da ke kai ba zazzage ne, shi kuma ban san ko kun dawo da shi ne zariyar, na ga yana ta oke barbara yan yawa ne, rabi da rabi ne. Duk lokacin da mace ta ce maka malam mijinta ya ƙaurace mata, haka ba da fatawa kai tsaye, ka bincike. Ba su da kirki waɗannan mutane, sai abin da Allah ya yi. Ku yi haƙuri, yanzu zan faɗi dalili, a za ku goyi bayana. Zan faɗi dalili, kuma wannan abun ba zan ba ku wai hujja wai ta wai shekara 2, ina da na shekara 10, na 20, na waye, amma zan ba ku wannan a wannan satin ya faru da wani wanda ya faru watan da ya gabata. Akwai matsaloli a cikin harkar zamantakewa da auratayya a gidajenmu, matsalolin uncountable, wallahi ba za su irgu ba. Na yi ta faɗa a karatu, ina maimaita don a gyara ne. Yarinya ta bugo min waya tana kuka, in taimaka mata a mata arziki. Mai gidanta ya ƙaurace mata shekara 2, kuma yanzu haka ya tashi zai je ƙara aure. Daga wayar na fara zage-zage tukunna. Na ce bai kyauta ba, ya baki takardarki, tun da haka ne wulaƙanta ki zai kaza kaza. Can sai wata zuciya ta ce waɗannan mutane ya kamata a binciki labarin da suka kawo. Na ce kira mun mijin naki. Allah shine shaida, na tausaya wa matan nan, na ji mata ba daɗi. Sai ga mijin ya zo, sai ce malam gaskiya ne, na ƙaurace mata ƙwarai. Magana aure fa? Ya ce a shirye nake ƙwarai malam, aure zan yi shi insha Allah. Na ce me ya faru? Zan fara masifa. Ya ce malam ko za ka ban dama ne bayan? Na ce bismillah. Ya ce ka ganta malam, ba ta da lafiya. Ta je a yawace yawacenta, bibiye bibiyenta, gidan biki, tsugune tsugune, banɗakuna, public, gidan taro, makaranta, ina ne. Ta je ta ɗebo wani ciwo, infection. Ya ce wani abu take zubarwa a gabanta mai ɗoyi, ruwa kamar ɗiwa. Ya ce duk lokacin da muka zo alaƙa ta auratayya wallahi ba na iya numfashi malam. Ya ce ina haƙura a matsayin ibada. Na ce wannan ibada ina cutuwa da ita. Ya ce malam na gaji. Ya ce na kai ta asibiti, an ce mata ba ta da lafiya, akwai ciwo, ga magani a sha na sha. Malam wallahi tallahi ba ta shan maganin, gata nan. Na ba ta kuɗin magani ta kashe. Na yi na yi ta yi maganin taƙi. Ya ce to ni ba zan iya ba, zan cutu.
Ya ce shi yasa na ɗaga mata ƙafa. Ya ce abin da yasa na bata ci gaba da zama ma saboda albarkacin wannan 'ya'yan da ka gani ga sunan 'yan miri-miri. Amma na ga adalcin da zan mata shine me? In yi aure in ƙara mata abokiyar zama don kar in je na yi zina, amma ita kam ba zan iya ba. Haka ne? Eh, na san haka ne, amma dai wallahi tallahi al'amari irin wannan kuma sai a ce aure za a ƙara. Na ce ke dai baki da kirki kamar na abin nan ɗinta. Yanda Allah yana da uzuri ko bai da shi? Ya da shi, ku gyara. Wai yanzu an waye gari yanzu matan wannan zamani wai daidai da maganin da za ku magance larurorinku naku na mata ba ku sani ba. Kina fama da ciwo har mijinki ya kai ki asibiti ya tsaya miki, ke ba za ki yi ba. Ki kashe kanki a gidanki kina raye, kina numfashi ki kashe kanki. Ya za ki bari mijinki yana cutuwa ya ƙaurace miki? Ba ki da kirki, laifinki ne wallahi. Ita kuma wannan shekara 3 ya ƙaurace mata. Aka yi ta faɗa ana bala'i, ya je ya ƙara aure, ba irin zaginsa da ba a yi ba a gidan iyayen matarsa. Ai dama namiji ba ɗan goyo ba ne, ɗan tonon arziki ne, ai namiji kaza, ai namiji kaza. Da aka zo aka bincika aka ce me yasa haka? Sai ce malam, duk lokacin da na je ni nake binta inda take, kuma in na je sai ta wulakanta ni. Ya ce alkawari ne wannan, duk da ya je mata magana alaka sai ta wulakanta shi. Ita ba ta da lokaci, ita bacci take ji, ita ta gaji, ita ba ra'ayinta ba ne, ita kaza. Ya ce to, yayi na shari'a, ya bi ya bi ya bi. Ya ce kai, Allah bai wulakanta ni ba, zan wulakanta kaina ba. Ya ce na tattare ta na zubar da ita. Na gama haɗa kuɗin sadakina da kuɗin aurena da kuɗin kama hayana da kuɗin lefena. Na samu yarinya budurwa gangariya na auro na kawo gida, na ce mu je mu buga daga nan zuwa shekara 300.
Akara
Haka ya zubar da ita. Me dalili? Ita take tozarta shi, take wulakanta shi. Ki gyara. Zan zo ne bayani a takaice. Daga cikin dalilai da maza ke ƙauracewa mata akwai mummunan zaɓi tsakanin ma'aurata. Abin da nake nufi da mummunan zaɓi, duk wanda aka kuskure aka kai ta gidan mijin da baya son ta ba zaɓinsa ba, ko da zaɓinki ne ke, amma shi ke ba zaɓinsa ba ne, to ki shirya da wulaƙancin da za ki iya girba. Ina baki shawara, kar ki yi wa 'yarki haka, kuma kar ki yadda ki faɗa cikin wannan rayuwar ta kaskanci. Da zarar namiji ya nuna baya son ki, je ka, lakum dinukum walidin, Allah ba da sa'a, ni zan nemi wanda yake so na. In ko ba haka ba, to bai da lokacin ki. Haka da yawa daga cikin waɗanda suke ƙauracewa matan su zubar da su, ba sa son su. Haka aka yi auren dan iyaye suna so, ko ƴan uwa suna so, ko ta makale ta nace, ko ta masa sammu, ko ta sihirce shi. Dan yanzu in mace ta ce za ta aure ka, in ba ka dage da kiyamun laili ba, wallahi sai ta aure ka. Allah Allah mala, akwai wadda ta gaya wa wani, ta ce aurenka nake so zan ya ce ke? Ya ce ba da niyyar aure ba zan yi ba. Ta ce to wallahi sai ka aure ni. Ya ce har da wallahi? Ta ce wallahi wallahi sai ka aure ni. Ya ce to ma gani in ma mai ya ce ke. Ya ce ba zan yi ba, ba zan aura ba. Wallahi malam, sai ga mutumin nan an wayi gari da ta shiga ta fita, ta shiga, su suka san me suke yi, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Wata rana ya aka yi, ya aka yi, wani abokin sa ya gayyace shi ya kawo mai ziyara gida. Ashe tana da alaka da abokin, ta ɗauki nauyin yin abincin da za a tarye shi. Bai sani ba, ta masa barbaɗe, ta barbaɗe shi gaba ɗaya. Ya zo ya ɗebi girki har da ƙari. Ai ana koma sai fara buga waya. Ta ce ya dai, waye? Ni ne wane, kai waye? Ka yi bayani. Ya ce gashi yana so zai fara zuwa. Ta ce yau ka dawo? Ya ce ya gane kuskurensa ne ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka sa mu fi ƙarfinsu. Allah ka, ina gaya miki wannan hajiya. Ina gaya miki wannan, wato Allah raba mu da barbaɗe mata. Ai mata suna barbaɗe ko? Kin san me yasa na ga baki wannan kissar? Wallahi ki kula da mijinki. Dan na san hankalinki ya tafi wani wuri can. Ki kula da mijinki. Duk wani wasa Na dutse a gaban gilashi kara yadda da shi. Yaro ne nisanci bakin rijiya, ba wurin wasan ka bane. Ko da wasa ta zo tana mijinki mijinki, ko yana magana, ni wallahi wasan da nake ba, ni kaza kaza. Ki bi a hankali. Kwanan nan wata baiwa Allah ta ce, malam ka taya ni bakin ciki. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi yau ga yar aiki na ita ce kishiyata, yar shara na na gidana, ita take min shara, ita nake dakawa tsawa, ita take kaza. Ta ce tuntunin an gama, ya je ya gigita a kanta kuma ya aure ta. In dai namijin wannan zamani ne, wallahi bai da garanti malam, ba shi da tabbas. Da haka kin ga wannan barbaɗe matan, Allah kiyaye in mijinki ne za a yi wa, Allah kare. Kar ki fada, kar ki jefa yarki ƙarƙashin mummunan zaɓi. Maza suna ƙaurace wa mata idan aka musu auren dole ko aka musu auren tilas ko na biyayya. Akwai auren da mata suke cewa auren biyayya ba auren soyayya ba. Auren biyayya za mu yi ne don iyaye sun ce ai, in zage ka ka zage ni, in niƙa ka ka niƙa ni. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, haka ake yi. Da haka bincike ya tabbatar mana cewa duk lokacin da mutum ya auri matar da baya son ta, to ba lalle ya biya mata buƙata a shimfiɗa ba. Ki rubuta ki aji. Auren ƙiyayya, auren dole, a tilasta wa yaro a ce sai ya aura. Haka kullum, ni baba wallahi tallahi ga yar kanwata, ni ita nake so ka aura, ni wallahi tallahi. Kun san haka kuke da wannan ƙoƙarin zumunci, Allah muku albarka. Kanwarki tana da ya budurwa ta taso, kina ganin hankalinta tana yawan zuwa gaishe kika ce bari ki haɗa ta da ɗanki. Yayi kyau, abu ne mai kyau, amma ki nemi yardar ɗanki da amincewar ɗanki, ɗan naki ya so ta. In ba ka bi, billahi azimu za ku jefa ta cikin azaba. Zai miki biyayya da ladabi da biyayya ya auri yarinyar, amma ba lallai kuma ta samu jin daɗin aure ba. Kin yi da kyakkyawan niyya hajiya, kin kwanta a kabari, kin bar masifa akan yar mutane. Zai riƙe ta ce gashi mama na je ta can aure ki, ni ba ra'ayinki nake yi ba. Da haka duk abin da zai zo yayi ya ce daman ni ba son ki nake yi ba. Haka ita ma yadda kika tura ta ta je ta auri ɗan ƙaninki, kika ce yarki ta je ta auri ɗan ƙaninki ko ɗan yayanki ko ɗan dangi ko wani abu, in dai ba a samu conformity, daidaituwa da dacewa ba a tsakaninsu ba, za su yi muku ladabi, za su yi muku biyayya, amma kun musu auren dole ne a fakaice, ba lallai a samu biyan buƙata ba. To yana daga cikin dalilin da zaka ga namiji sai ya kaurace wace shekara guda bai waiwaice ta ba wallahi. Kun ji sababin kauracewa maza ko? Maza su kauracewa mata ko? Kun ga wasu ku ne kuke sabbaba dalilan. Idan kun zo rufe ido kuke yi, ku ce sai an yi. Wata ta ce wa yarta, in kin ga baki auri wani ba sai dai in mutuwa ne an kai ni kabari. Wani ya gaya wa yarsa, in baki auri wani ba to makarata aka kawo gidan nan. Ya gama rufe mata ƙofa ya ce dole sai ta aura. Shi ma za ku ji sababi. Akwai damuwa. Damuwa, idan mutum yana cikin damuwa ba lallai iya kula iyalinsa ba. Kenan abinda nake nufi, ki yi ƙoƙari ki samar wa mai gidanki a sakanun nafsi, kwanciyar hankali, ki shimfiɗa masa rayuwa mai daɗi, shine zai samu damar kula ki. Amma matuƙar kina shuka wa mai gidanki damuwa a gida, to kar ki taɓa tsammanin zai neme ki, zai kusance ki. Idan namiji yana cikin damuwa baya kula mace, ki rubuta ki ajiye. Talauci, Allah raba mu da shi. Matsin rayuwa, yana ta faman yaya za a samu abin da za a ci, ya za a samu abin da za a sha. Hankalinsa gaba ɗaya gigita, kina da juna biyu, a'a yara ba a biya kuɗin makaranta ba, a'a za a kore ku a gidan haya, a'a matsalar rayuwa, an koro shi a wuri kaza, an yi kaza. Wallahi ba lallai ya iya sauraron ki a shimfiɗa ba. Wani wallahi malam sai ya kwaci shekara guda suna kwana ɗaki guda, bai da lokacinta malam, damuwa ta ishe shi. Talauci, babu yadda za a yi, ina zai samu, babu, ga an koro yara, humum, ga damuwa, ga talauci, rashi. Kenan akwai buƙatar mai gida ya zama yana ɗan sarrafa wani abu. In yayi cefane mai kyau za ga yana dariya, in ya ɗauke muku nauyi za ga yana da ɗan sakin fuska da wani abu. Amma matuƙar talaucin nan ya kewaye shi, to ba lallai a same shi a shimfiɗa yadda ake so ba. Abu na gaba, fasadi. Akwai maɓarnata.
Mabarnaci ne kawai. Shi ba wai yayi auren ne da wani abu kawai, shi yayi aure ne kawai. Barna ce a gabansa, fasadi. Yanzu daga cikin maza akwai masu auren hannunsu saboda mufsidi ne. Kwanan nan malam wata ta ce min a idanta ta kama mai gidanta da daddare ya shiga banɗaki yana wasa da gabansa, yana waya, yana bidiyo call, yana wasa da gabansa har ya gama inzali a cikin banɗakin. Ta ce min ya yi wankan sallah. Na ce me wankan sallah? Daga nan ma na fara jin wankan sallah, ashe wankan janaba take ne. Ta ce malam da idona na kama shi yana yi, kuma ɗabi'arsa ce. Malam ga matar nan babu matsala ba damuwa, amma da ke mufsidi ne ya fifita yayi wannan barnar akan ya je sunna. Akwai wanda haka kawai zai ƙaurace miki saboda tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta da tsinuwa ga nakihu yadihi, mai auren hannun shi, mai auren hannunsa. Yau fa Allah ya kawo mu lokacin da maza fa suke zuwa fa su je su siyo yar bebi fa, mutum da matarsa fa sai siyo yar bebi ya ajiye a ɗakinsa. Yar bebi. Akwai baturiya, akwai balarabiya, akwai wanda ake jona mata wutar lantarki, akwai wanda ake zuba mata ruwa a cikinta, akwai wanda ake sa mata iska da gashinta na turawa na larabawa har abin nan, kuma da al'aurata da komai. A shaguna yau ake sai da al'auran mata. Mufsidi yufsiduna fil ardi wala yuslihun. In Allah ya jarabe ki da wannan mijin yana can turakarsa ya zubar da ke, ya bar ki da yan aiki da yan shara, yaushe zai waiwaye ki? Saboda kin je kin auri mabarnaci mara tsoron Allah. Da haka dole ki girbi abin da kika shuka. Neman mata, duk namijin da yake neman mata ba zai saurare ki ba. Ina kirgo muku dalilin da yasa maza suke ƙaurace matansu. Ha, to yana da matan banza a waje, yaushe zai kula ki? Shedan ya sa masa sha'awar zina, ba ruwansa da wala taqrabu zina, ba ruwansa. Mata mata, mutum ɗaya fa sai zauna ya ce ya lalata mace 100. Akwai masu neman matan abokanansu, akwai masu neman matan makota, akwai masu neman 'ya'yan makota. Akwai matar da ta kama mijinta yana neman yarinya budurwa 'yar makota, wallahi. Ba wai gaya mata aka yi ba malam, ita ta kama shi. Ta fita unguwa, ya raka ta, an yi sallama, aka tura ƙofa jamlock, bai san ba ashe ta ɗauki makulli ta tafi da shi. Haka kurum sai da ta je tasha, ta ba da ai an yi sallama za ta tafi biki. Ta ce kai bari in dawo gidan nan. Tana dawowa ta tarar da gida a rufe, ta sa sakata ta buɗe, ta sa makulli ta buɗe, tana shiga tarar da yarinya budurwa 'yar makota a ɗakinta, a gadanta da yake sunna da ita, yana lalata da 'yar makota. Wannan ba wai a ɓoye ba, sun saki jiki ko rufe ƙofa ma ba su yi ba, saboda ai ya riga ya sallama ta, ta tafi tasha. Neman mata. Mace ta ce sai yayi wata kaza bai kula ta ba, to ai yana da inda zai. Akwai mai gidan da fa zai tura ki unguwa kawai sai ya kira wata, kina tafiya sai istibdalin ki, ya tura ki ya shigo da wata. Akwai wacce take wallahi malam saboda ya rena ne, wallahi malam a gabana yake zuwa da matan banza. Na ce ya gama rena ki hajiya. Na ce in shi ya fi ƙarfinki, ai ita wacce yake kawo ai bata fi ƙarfinki ba. Na ce ki samu faskare lafiyayye ki ajiye a gefen ki wallahi. Ƙwarai kuwa, tun da shi ya fi ƙarfinki, amma ita yarinya ai bata fi ƙarfinki ba. Tana zuwa ki ɗaga mata ki ce wallahi ko ki fita ko in zabga miki shi. Kuma ki sanar ki ce nawa ne, in a mata illa ni na yi a kai ni duk inda za a kai ni. Wannan kaskancin da me yayi kama? To akwai maza masu neman mata. Abin da nake nufi, idan kina so mijin ke daina ƙaurace miki, to ki fara yaƙar yadda zai rinka neman matan, ki hana shi neman mata. Wasu ne suke ɗauke rabon naki, suke cinye rabonki a waje. Ke kin zama yar tuka tuwo kawai, yar yi wa yara abincin naziri za a tafi makaranta, aikin ki kenan, kin zama mai gadi, ba ki da amfani. Rashin lafiya, akwai wasu ba lafiya ne, kuma ba zai gaya miki bai da lafiya ba, amma wallahi ya gama, ya gama, ya gama, ya yi expire, ya tafi, zancensa ya ƙare. Kuma wannan masifar Tana daga cikin yau abin da ta yi intishari ta yawaita da yawa, maza ba su da lafiya kuma ba su gaya wa matansu ba su da lafiya ba, kuma matan ba san ba su da lafiya ba, suna ta faɗa da juna. Amma tuntunin ke da kanki kika kashe shi a gida, harkar shaye-shaye da ciye-ciye marasa ka'ida, shan maiƙo da zaƙi da cin magi da wane ne da sauransu, duka kika kassare shi. Gani kike burgewa ne in kin zo kin yi wa mai gidanki abinci ki zuba masa mai har yana ɗiga a hannunsa. Ai maiƙo kashe namiji yake yi, baki sani ba ne. Zaƙi da kike zabga masa a shayi da zoɓo rodo da kike bashi, kashe shi kike yi. Wallahi yau da gobe sai an waye gari ba iya komai. Kuma ki je ki bincika in baki sani ba. Duk macen da ta san me take yi, ta san irin ruwan lemon da take haɗa mai gidanta, ta san irin man da take zuba mai gidanta. Sai an nemi mai marar illa. In kin je shago sayayya ki nemo man da bai da cholesterol wanda bai zai illata miki mai gida ba. Amma ku da kanku kuke musu abincin da za su ci su kashe, ku kashe su. Ciye-ciye, yau namiji ya wayi gari baya kiyaye abin da zai ci. Wai mutum duk abin da ya samu kawai, wai komai ya samu a baki. Baka tunanin kana da iyali, baka tunanin kana da nauyi a kanka. To wallahi da yawa daga cikin abin da yake lalata mazajen yake kashe su akan abincin cikan da suke ci ne ba ka'ida. Ita matar ba ta da ilimin da ta san wani abinci ya kamata a rinka ci. Wani abincin ma mai illa a gidan ake dafa shi har ma a ci a su da kwano, kuma illa ne da shi. Haka maza ba su da lafiya. Kuma namiji, bari in gaya miki, aibu ne a gare shi ya zo ya ce miki bai da lafiya, bai zai faɗa ba. Zai ta baki uzuri, bacci nake ji, na gaji kullum. Wallahi bai da lafiya ne, ba lafiya. Ya rage gare ku ku rinka nemo ganyayyaki da wasu 'yan magunguna da za ku rinka sa musu a cikin abinci da zai rinka ƙarfafa su yana ba su lafiya. Ya rage gare ki. In za ki bincike ki gano ki je ki, in baki ba kuma to kin gadar wa kanki kaskanci daga nan zuwa shekara 20. In za ku shekara 20 ya tara miki 'ya'ya, baki isa ki fita ki bar gidan nan ba. Ke da samun biyan buƙata kuma lakum dinukum waliya din, haihata haihata limatu aduna. Zancen ki ya kare. Da haka ba su da lafiya, kuma rashin lafiyar nan yana faruwa ne akan abubuwa da yawa da suke faruwa na yau da gobe da maza ba sa kiyaye lafiyar kansu. Baya tuntuɓar likita, baya neman shawara. Ai duk abin da yake a jikin ɗan adam yana buƙata a kula da shi. Ko inji fa da bature ya yi shi fa, in yayi aiki yayi aiki sai an masa sabis, an zubar da bakin man nan fa an sa sabo. Shikenan sai mu yi ta amfani da gangan jikinmu ba ma kula. Yanzu idonka ba za ka kula da shi ba, ba ka kula da abin da zai illata ido. Yanzu hannunka ba za ka kula da shi ba, ba ka kula abin da zai inganta maka lafiyarka da ƙarfinka. Yanzu harkar auratayyarka ba za ka kula da shi ba, ba za ka kula da me ya kamata ka ci, me ya kamata ka sha ba. Mutum ya zo ya shekara 40, yana shekara 40 wai yana zuwa yana cewa yanka mai tsire da kitse. Bawan Allah, yanko mun wajiya. Wajiya, ai ka san wajiya, tunda a Zaria ai kuna ci, ita ce duk a bakin hanya. Ai zan ta buga maka har in gama karatun nan sai na buge ku wallahi, yan Zazzau ɗin na gaba ɗaya ku. Namiji ya je ya ce wai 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 a yanka, wai namiji, wai kina kallon mijinki wai zai zo wai yanka, wai a yanka masa nama wai da kitse. Na rantse da Allah kisa kenan. Kin san kisa ko? Ba wai kisa ne ya mutu ya daina numfashi ba. Kitse kashe namiji yake, maiko illata namiji yake. Yanzu hatta naman layya da ake yi, wai sai mai gida ya ce tara mun kitson, tara mun kitson, rinka zuba mun kitson, in mun yi miyar kuɓewa ki rinka zuba mun. Kar ki yadda. Haka man shanu shi ma yana zaman kansa. Man shanu ana cin sa don sha'awa lokaci lokaci, amma in yayi yawa yana da muguwar illa shi ma a jikin ɗa namiji. Kamar yadda yana da amfaninsa, amma kai yayi yawa. Da haka ashe yana da kyau ku kula me sababin ciwukan da suke ainihin wato damun ku. Ka ta miƙo lokacinka, zan san yadda zan yi da kai insha Allah. Sihiri, sammu, wasu mazan sammu ake musu. Karki ga laifin mijinki, wallahi kishiyarki ne ta yi masa sihiri ya guje miki. Akwai wanda ya ce duk da ne ɗakin ta gaba na faɗuwa ke, firgita nake. Akwai wanda ya ce in ya je ɗakin matarsa ba namiji ba ne shi, gabansa sai ya zama kamar na zakara, kamar hanji, da abin da zai bi zai iya saduwa da ita ba. Yana son matarsa, tana son sa da lafiya da komai da komai, amma tsabar sihiri.
Ku yi musu uzuri wasu mazajen, wallahi azimu hana shi aka yi. Akwai matar da ta ce wa kishiyarta, bakin aure shi ba, to sai in ga yadda za a yi a gidan. Shi kuma ta gaya masa, sai ta ce masa ga ta nan ai, na ga yadda za ka yi da ita. Ta dawo ta ce wa kishiyar, sai ki haihu a gidan in gani. Wallahi har yau ba ta haihu ba. Kuma duk abin da zai yi ba zai iya saduwa da ita ba. Tana nan tana bin gidajen bokaye, ana sihiri, ana jaddadawa. Kun san mai sihiri jaddadawa ke, in ta kai kuɗi bayan wata 2 wata 3 sai ta ce malam a daɗa aiki, a daɗa niƙawa, a daɗa jaddadawa. Sai ce yaya, ce ai ana nan a haka dai. Sai ce to ki ƙaro kuɗi. Sihiri sammu. Da haka ana iya yi namiji ko ya tsallaka ko a bashi ya sha ko na abu sauransu. Akwai wanda tafiya yayi da aka so yi masa abun, ɗakinsa, ƙofar ɗakinsa aka samu, tayil ɗin ƙofar ɗakinsa aka ɓaɓɓake, ya yi tafiya baya nan. Mai gadin sai kamo masa, kun san masu gadi akwai sa ido. An ɓaɓɓake, ta zo ta sa masa layar ko ta sa garin maganin ko na abu, yana tsallakawa aikin ya kama. Aikin ga dole dai inda zai tsallaka. To yana tsallaka abun, daman shi lakanin in ya tsallaka ne to ya tsallaka, zance ya ƙare. Da yawa akwai mazajen da sammu aka musu aka hana su kusantar iyalinsu. Sharrin kishiya da fitinar kishiya. Akwai wanda ba ta barin mijin, duk abin da za ta yi ta hana shi alaƙa da matar sai ta hana, ko da ba ta hanyar sihiri ba. A gaya masa magana, a cutar da shi, a yi kaza, a yi kaza da sauransu, da sa ido, da har ma zuwa a je ƙarƙashin windo ana saurara a ji me ake faɗa. Kaɗan daga cikin aikinku. Idan Allah ya jarrabe ki da kishiya mai fitina, to tana iya fitinar mijinki in matsoraci ne. Kin san akwai maza matsorata kamar fara kura, da ta gigita shi haka zai zo a tsorace. Ba laifin shi ba ne. Allah ya sa kin auri gigitacce, sai ki je ki ta haƙuri. Ƙazamta, ki haƙuri. Ƙazama, ƙazantarki ya sa ya guje ki. Ba wai dan baya son ki ba, ba wai dan baki kai ba, a'a ƙazama ce ki. Baki da kulawa da ɗaki, baki da kulawa da toilet, baki da kulawa da kitchen, baki da kulawa da jiki. Wai yau ta kai ga namiji zai ɗauki 200 ya jefa mata, dan Allah hajiya ki je ki kitso. Ba kitso. Ka ga mace ta zo gurin mijinta suna hira tana gab gab tana duka. Na ce yanzu har yanzu ashe akwai kwarkwata? Har na ɗauka ba kwarkwata wallahi. Wata ta kawo mai gidanta abinci da hijabi ta taho, wai ita ustaziya ne, kullum da hijabi take tahowa. Hijabin har wani sifirin yayi, tsabar rashin guga. Ka duba fa, gashi yaro ya sha yayi tagu, yayi me sunan abin da yaran nan suke zubarwa mai kama da nonon nan, yayi tagumi ne ko me ake cewa? Tumbudi. Yayi ba tagumi ba, tumbudi. Yayi tumbudi ya zuba a hijabin, haka ta zo masa gaban mijin. Ya ce dan Allah, dan Allah maman Binta, dan Allah ki daina zuwa wurina da hijabin nan. Eh, haka Allah yi ni zaka gyara ni ne. Haka Allah ya ta zaka gyara ta ne, kina murkuɗa bakinki kamar bakin gafiya. Kin kashe kanki. Akwai matar da in mijin ya zo ɗaki, ɗakin yadda kika san ɓera ne da gafiya da jaɓa aka rufe. Gum! Gashi an rufe wunduna malam. Abubuwa sai kuwa suke ta yi. Ya ce ba zan iya bacci a ɗakin nan ba. Ya kwammace gwanda ya je ƙofar gida ya kwanta, in dare ya yi iska ta ratsa ya zo ya shiga. Shimfiɗa ki datti, filan mijinki ba kya iya gyarawa, ƙazanta, ke ɗin ba ki ganuwa, wankan kirki babu. Mace ta zo ta gindaya ta mijin, ta gaban mijinta a jikin kina tashi a wannan zamanin, ko ba sabulu ai akwai ruwan famfo. Haba malama, wai wata ta ce a ƙyale ku haka. Abin da nake so in gaya muku, daga cikin dalilin da ya sa maza suke ƙauracewa mata akwai ƙazantar mata. Kin yadda? Wasu matan ƙazamai ne, ba gyaran kai, ba gyaran baki, baki baki na mace, baki na mace ba za ki iya kulawa da shi ba. Shi namiji ba shi ya je ya ƙazantarsa, ba wai don Allah ya halatta masa ba, amma abun kunya gare ki ki zama ƙazama. Farce wata ta zo za ta miƙa wa mai gidanta fa, wani abu za ta miƙa mai, tana miƙa mai karas, da ta miƙa mai suka karaskiya da hannunta sai jini. Ya ce ta yanke ni, ta yanke ni. Ya ce reza, reza, ashe ba reza ba ne, farcenta ne. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi ba ta yanke farce. Don Allah, wallahi ba na son faɗan irin wannan abun, ni kunya ma nake ji a gaban ku ina faɗa, amma dole in gaya muku saboda halin ku ba kyau. Ka ga mace farcenta da datti a ciki, farce, ka ga mata aure ga farce ga datti, kina da miji? Wata har da fason kafa fa faso, ai namiji yake faso. Yace duk kin yaga mana mayafi saboda fasanki, da ta ɗaura mayafi tana jakar sai ki ji ta yage shi, faso ya yage shi. Haba da Allah. Wani babban ɗaki ya zo zai shiga toilet ɗinsa, an je an yi abubuwa ba a population fa ba sa iya yi wasu population fa, ko yara su shiga su yi ko ita ta shiga ta yi, ai abu nan ya taho shi kuma da lawurjansa a hannu yana sauri, buɗe mun ki gani, buɗe mun, sai ce masa ta yi tsaya tsaya ɗan dakata tsaya, wai a lokacin za ta nemo ruwa a bokiti ta zo ta zuba ta kora. Ku daina yi, tonan asiri ne, wulaƙanta kai ne. Allah ya sa ku gane. Shaye-shayen zaƙi da maiko suna taimakawa. Kalle-kallacen blue film da maza suke yi suna taimakawa wajen gujewa mata. Fitinar luwaɗi, neman maza, duk wacce Allah ya jarabe ta mijinta yana neman maza, shi ma akwai matsala. Gajiya da rashin tsarin tsarawa kai rayuwa. Idan namiji kullum zai zo miki a gajiye, bai yi wa kansa tsari ba, to karki tsammanin zai saurare ki. Dan gajiyan nan tana da illa illa ga namiji. To ya kamata ki rinka ba wa mijinki hutu, a sama masa hanyar da zai samu hutu don ya biya miki buƙata. To kullum ya zo a ɗimauce, ya je sun gajiyar da shi, yaushe zai iya sauraron ki? Sannan kuma rashin ainihin wato kwalliya, in na ce rashin tsafta daban, rashin kwalliya kuma akwai mai tsafta amma ba ta iya kwalliya ba, ba ta wari ba ta komai amma ba kwalliya. Haka kullum mijinta yake zuwa firtik tana zare masa ido. Ai ba a taryan miji a ranar girki ba a yi kwalliya ba, ba a ado ba. Kuma namijin wannan zamani wallahi in baki masa waya buɗe wayar sai ya gani ai kyauta. Ta haka tsayawa zaki ki shirya. Ta haka wani da ya zo in ya ga abin da ya sha'awa bismillah, in ya ga babu haka za a yi ta zama. Wata mata idan ta riga ta auri miji an tara yaya, gani take ai sun zama ɗaya, ba yanda za a yi, ba ta damu da yin ado ba, ba ta kwalliya, ba ta da wani kayan kwalliya. In kin ga ta yi kwalliya za ta je gidan biki ne ko gidan yini. Amma matan sahabbai suna na Aisha ɗinnan suna kwalliya suna ƙunshi, har sarƙa na Aisha tana sawa a wuyanta. Me yasa ba kwa koyi? Da haka rashin yin wannan yana illata, da rashin ainihin wato wasanni da shari'a ta tanadar. Shari'a ta tanadar da wasanni tsakanin miji da mata a wannan lokaci, amma bata iya ba, bata koya ba. Ta iya bin gulma, ta iya surutu, amma bata iya tambaya a wannan janibi ba. Shi ko wannan mijin haka yake dinkim yana zaune, in an masa bismillah, in ba masa ba abin da aka yi shi za a gani. Sannan akwai abin da ya shafi kawo matsaloli. Mutum ya dawo gidansa lokacin yana kwance akan gadonsa, kawai sai a fara masa lissafin bala'i a gida. Daman ni so nake yin Allah ya sa ka samu nutsuwa, ina suna da bayani. Sabulun mu yau kwanan mu 7 da karewa. Ya ce na ji ɗaya, magi ma yanzu babu, na ji biyu, kuma taliyar mu ta ƙare, na ji na uku. Wallahi tallahi manja ma a gurin makota na karɓa. Kin gama zuba masa duk masifar duniya, yana kwance akan gadonsa, ya za a iya kula ki? Ba a yi. Ki daina, ba a yi, ba a kawo wa namiji matsaloli a wannan lokacin. Bari sai ya gama shiryawa da safe, ya ci ɗumamensa lafiya, sai ki ce ina da magana da Allah. Sai ki bashi takarda ki ce gata. Me yi bayani ma, a ka duba ka gani. Yan abubuwa ne muke so a ɗan ƙaƙƙara mana, na san Allah ma albarka kana ƙoƙari, to ba komai, a je a karɓo ayi kaza, shikenan. Amma mutum ya zo da daddare zai kwanta ya bacci, a shirge shi da matsala, ko a kawo masa ƙarar kishiya saboda baki da wayo. Zai kwanta bacci kina kawo masa ƙarar kishiya, haka za ku ƙare da faɗa. Wani mai gida ya ce mai, ce billahi lazimu malam ina kwanci sai dai in ji ana tashi tashi tashi. Me ya faru hajiya? Tashi tashi ina da magana. Ya duba agogo ƙarfe 3 yanzu nan ce wallahi ina da magana. Ce dan Allah ki ƙyale na bacci. Ce wallahi ba za ka yi bacci ba sai na yi magana na. Kawai sai ta fara kuka, ta jike masa jiki da hawaye sharkaf. To dan Allah ina za a abin arziki? Ya kamata ku zama kuna da fiqihu, kuna da basira, kuna ganewa. Kamuwar mata da cututtukan zamani. Duk mace da take da irin wannan larurorin zamani, kamar yadda na buga muku misali a farkon lacca ta, ba mamaki mijinki ya kaurace muku. Akwai masu warin gaba, akwai masu ciwon infection da sauransu.
Duka wannan abubuwa ne da kun riga kun san su, ku yi ƙoƙari ku ainihin wato kawar da shi ta hanyar shan magunguna. Abu na ƙarshe shine ƙaura rashin zuwa shimfiɗar miji da nuna isa, sai an neme ni. Ni zan neme ki, to shikenan. Ita ba za ta je wajensa ba. Yanzu akwai matan da ɗakinta daban, ɗakin mijin daban. Da haka tana ɗaki, wai jira take sai in ya buƙace ta ya kira ta, sai ya je ya kwankwasa ce hajiya bismillah. Wallahi wani bai zai yi ba, wani bai zai ɗauki wannan ƙasƙancin ba. Ita kuma ta ce ba za ta je ba, da haka ba za ta je ba, ya ce shi ma ba zai je ba. Sai su ɗebi shekaru a haka. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da maza ke ƙauracewa mata. Abin da zan rufe da shi saboda lokaci, ana nuna min lokaci yayi. To me yasa su kuma mata suke ƙauracewa maza? Su ma matan akwai dalilan da yasa suke ƙauracewa mazansu. Na farko shine rashin so da ƙauna. Tabbas wannan wani abu ne sananne, in dai babu so babu ƙauna. Duk lokacin da mace ta waye developing hatred, ƙiyayya a zuciyarta na mai gidanta, to ba za ta taɓa bashi kanta ba ya same ta yadda yake so, saboda babu soyayya. Ina gaya miki wannan ne dan mijinki ya sani, ke ma ki sani, kuma yarku da za ku aurar ko take zaman aure, in dai babu ƙauna a tsakaninsu, to kar ku yi mamaki idan an kawo wannan kuka cewa ta guje masa, ta ƙaurace masa. Muguwar mu'amala da mazaje ke wa matansu. Malam, wani mijin malam fire brigade approach yake wa mata. Zagi, cin mutunci, dan ubanki ni zaki wa kaza, wallahi sai na ci mutuncinki. Wani kuma da ya dawo gida, iya dawowa tun da daddare fada zai fara yi. An kawo masa abinci fada, yana shan ruwa ya fada, fada, mummunan mu'amala, ba ta samun abu mai daɗi a ɓangarensa, dole ta guje shi, wallahi ba za ta zo shimfiɗa ka ba. Suna da uzuri. Ha, to baka sake mata fuska ba. Akwai matar da ta ce billahi azimu malam, wallahi idan mai gidanmu ya zo gudu da gudu muke shiga ɗakunanmu. Ta ce wallahi ba ma iya zama mu hira da shi saboda shi fa baya buɗe bakin sai dariya kwata-kwata. Wannan mata aure ne take ta ce dabba zai mu'amala da shi. Jahilci malam, rashin sanin addini, rashin wayewa. An yadda mutum bai da lafiya ya sha abin da yake taƙawwa. An yadda mutum yana da larura ya sha abin da, amma haka kawai lafiyar mutum sai ya je ai mata sai da magani, sai ka je ka sha magani. Ga mutane suna sai da magunguna, mutum ya je ya sha ya fita daga hayyacinsa, ya je ya samu yar mutane ya je illata ta. Akwai mutumin da na sani ya aura ya sake, ya aura ta gudu, ya aura gaba ɗaya gudunsa ake yi, baya iya auruwa saboda wannan mu'amalar da yake da ita. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka mata suna gudun mazajen da suke matsanta musu da irin waɗannan ɗabi'un. Da haka iyaye ku rinka bincikawa in ya kawo kuka ga abin da matarsa ta guje masa, a bincika, watakila ma yana mu'amala da waɗannan miyagun magunguna. Da auren dole, a zo a yi wa yarinya auren dole. Na muku bayani, tunda kuka mata auren dole za ta muku biyayya, amma ba lallai shi kuma ta yi masa biyayya ba a shimfiɗarsa. Da haka ku girbi abin da kuka shuka. Kishi, mummunan kishi na ɗiya mace. In kishi yayi yawa takan iya ƙauracewa mijinta saboda tana bala'in kishi. Kwanan nan malam aka yi mun fatawa satin nan da ya wuce, saboda bala'in kishi ya mata kishiya. Duk ranar da ya tafi ɗakin kishiyar sai ta fita waje ta je ta nemi mijin banza, ta yadda ta yi alaƙa da mijin banza ya biya mata buƙatar ta a waje, shi kuma in ya zo ta ci gaba da zaginsa da wulaƙanta shi. Malam, ka yi haƙuri, Allah ya sauwaƙe. Na gaya maka waɗannan mutanen sai dai a musu addu'a Allah ya ganar da su. Wani mutum ya zo, shi ma wannan fatawa ne, duk aka mun duk tambayoyi ne, shi ma wannan ana masa sai dai bai zai faɗa ba. Mutum ne aka kama shi malam yana neman, ya bar matarsa ta aure ta sunna yana neman yarsa budurwa. Ya bar matarsa ta auren sunna yana neman yarsa budurwa. Ku duba wulakanci. Matar tasa ta sunna ya ƙaurace mata, ya guje mata, ya zo yana neman yarsa ta halak budurwa. Kuma aka kama su, babban ɗansu ya zo ya tarar da su suna yi a ɗaki, ya riƙe shi ya ce kar ka yadda ka je ka gaya mamanka, ka rufa mun asiri. Sai ya ce shi ma sai dai in a bashi dama ya yi lalata da yarinya in ya so a rufa juna asiri. Haka yarinyar ta yadda malam. Tun da nake ana mun fatawa, amma na daɗe ba a mun fatawar da ta gigita ni irin wannan fatawar ba wallahi.
Kuma ƙarshe asirin ya toni.
Kuma ƙarshe asirin ya tono ba gashi ba?
Uba ya yi lalata da yarsa, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya shi ma izo yi lalata da ita. Duk ba a cikin wannan al'umma fa ake wannan ƙazantar. Ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi mu samu kwanciyar hankali? Yau kin wayi gari ba ki da garanti mijinki, ba ki da garanti ki bar masa yarki budurwa. Yau miji uba ya nemi kanwarki, ya nemi yarki, ya nemi abokiyarki, ya nemi kaza, ya nemi kawarki, ya nemi kaza, ya nemi kaza, babu aminci. Ke kuma ya guje miki, ya kaurace miki a shimfiɗa, ya nemi yar aikinki ya lalata da ita, ya nemi karuwa, ya nemi abokiyar aikinsa, ya nemi abokiyar matar abokinsa. Ba abin da ba sa yi. To wannan yana daga cikin matsaloli da shiga ƙungiyoyi na maɗigo. Akwai ƙungiyoyin mata na maɗigo, ƙungiyoyin neman mata. Mace ta nemi 'yar uwarta mace. Duk macen da take ƙungiyar maɗigo daman ba za ta saurari mijinta ba, ba sa yin ta maza, zaman larura ne kawai. Kuma wannan ɗin akwai su ƙaruwa ma suke dare da rana yau da gobe. Ƙazantar miji, akwai mijin da ƙazami ne, ba a iya zuwa kusa da shi. Wata ta ce wallahi malam in ya buɗe bakinsa ha yanda ka san mushe ne i mutu, baya gyara bakinsa, baya tsafta. Ta ce kayansa sai ya sa sau nawa, baya aski, baya kaza, bakinsa. Wata ta ce mijinta mashayi ne, wiwi, bakinsa wari, ga taba, ga goro, ga waye, jikinsa ɗoyi, in yayi gumi warin gumi, warin maza, ƙarni. Yanzu dan Allah malam, idan mace ta ƙaurace mijinta irin wannan ne, ba ta da uzuri? Tana da uzuri, a yi musu bayani. Sannan kuma shaye-shaye, duk namijin da yake dan shaye-shaye ne, matarsa ba za ta ji daɗin alaƙa da shi ba. Akwai matar da ce wallahi al'azimu malam, dare ƙarfe 2 ƙarfe 3 ake dawo min da shi a wulciya, ya sha giya ya bugu, haka zan tura shi in je in angiza shi akan gadonsa ke ta bacci.
Amma yana da dala, yana da dala kila.
Akwai kuɗi, akwai kuɗi malam, akwai kuɗi.
Yawwa.
Ba sai ka tambaye ni ba, kai ma tsokala ce ta sa kai ma wannan tambayan. Hada ɗakin kwanciya da yara. Mai gida sai ya zo, in ta maka fatawa cewa miji ya ce ma ta ƙaurace, to yana zuwa ya haɗa ɗakin kwanciya da yaransa masu wayo. Wata ta ce haka kurin malam sai ya zo, ina jin motsin yara sai ya ce bismillah hajiya bismillah. Ta ce a ba da ni ba, ni kan ba zan yi wani abun kunyan ba. Ta ce malam haka muke sai mu share wata 3 4, Alhaji ka nema wa yaran nan ɗaki sun girma, yaƙi. Ta ce muna cikin wannan yanayi wai sai gashi wai ya samu wata wai zai ƙara aure. Na ce kai da ka rasa ɗakin da za ka ba wa 'ya'yanka 'yan mata su je su kwanta, amma kana da ɗakin da za ka auro wata mace, ni ka bani cikin bala'i. Ta ce wallahi bai zai ba. Na ce ni ma na goyi bayan ki, ki yaƙe shi iya ƙarfin ki kar ya auren nan. To duk mijin da ya haɗa kwanciya da yaransa masu wayo, to ana samun matsala, kuma mace mai kishin addini ba za ta yadda da wannan ba, akwai matsala. Sannan kuma samun shawarwari na muggan abokanai. Kina da ƙawa, ai namiji karki ƙyale shi, yaushe zaki sallama masa yana miki kaza. Kullum kuna zuwa suna ba ku shawara ta banza, su mantar da ku hadisi, su mantar da ku nassi, su dora ku akan ainihin wato shawara mara kyau. Sannan kuma raunin namijin, akwai mazajen da suna da rauni, ba su da ƙarfi, ba su da cikakkiyar lafiya, kuma sun ƙi su nemi magani. To ta gaji kawai sai ta rabu da shi ta watsa kashinta. Wannan yana faɗuwa. Sannan akwai mace mai neman maza. Duk mace mai neman maza, ba wai mai neman mata ba, wacce ɗaya ce, ga wata mai neman maza, to tana da mazan da suke biya mata buƙata, ya za a yi ta saurari mijinta a kwanciya. Sannan kuma akwai matsaloli wanda da shi zan rufe, Allah ya sauwaƙe.
Yawwa.
Yanzu abin da mutane suke malam, sai mutum ya ɗauko matansa guda biyu sai ya haɗa su a ɗaki ɗaya.
Subhanallah.
Ba wai dan babu ɗakin ba, zai yi alaƙar auren a tare a lokaci guda. Sun yi magana sai ya ce ai matansa ne duka. Wata ta ce wallahi ba za a yi wannan karuwancin da ni ba. Ya ce karuwanci? Ta ce wallahi ba za a yi da ni ba. Saboda tsabar wulaƙanci. Mace biyu, mace uku, ɗaya tana zaune tana jiran ɗaya. Haba da Allah. Da haka dan wata mace ta zo tana fatawa ko ta ce ta ƙaurace wa mijinta ko mijin ya ce ta ƙaurace mata saboda yana wannan ɗabi'ar, ba ta yi laifi ba. A cikin abubuwan nan dan wannan bawan Allah ya zo ya tsaya min ƙiƙam ne, wallahi na so ne ta ba da amsa akan ya halatta ko bai halatta ba, to amma an sa min ido ya zan yi. Barin dakata a nan, abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa.
In taho daga Kano takanas ta Kano a zo a takura mun saboda Allah. An yi mun adalci?
Za a cika sa tambayoyi insha Allah ya saka.
Ai ba abu adalci ba. Allah ba da lada.
Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, Allah ya saka da alkhairi. Dama.